Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da sake saduwa a cikin labaran na duniya daga nan Nijar TV Hausa. A cikin labaran namu na yau za ku ji cewa sabuwar ƙungiyar nan da ta ɓullo a arewacin Najeriya da wasu yankuna na yankin Sahel. Dakarun ƙasar Nijar sun fafata da waɗannan dakaru inda suka fatattake su daga al'amarin na wannan karon ya faru ne a yankin Tawa da ke cikin Jamhuriyar Nijar. Wannan shi ne karo na biyu da dakarun sojan suke fatattakan Lakurawa daga yankin. Kamar yadda dai aka sani, daga baya-bayan nan watanni ba masu yawa ba wannan ƙungiya ta kunno kai a Najeriya a jihar Sokoto, inda sojojin na Najeriya suka fatattaki waɗannan Lakurawa. Daga wannan lokacin ne suka fantsama zuwa wasu daga cikin garuruka da suke kusa da su ya zuwa ga ƙasashe maƙwabta irin su Nijar da dai sauran ƙasashe da suke yankin Sahel. A fafatawan da aka yi da waɗannan Lakurawa da sojoji suka fatattake su, an sanar da cewa su dai waɗannan Lakurawa an kashe waɗannan 'yan ta'adda da dama, inda hukumar ta sojan ƙasar suka bayyana cewa babu wani ma'aikacinsu ko dakaransu da ya samu rauni ko guda ɗaya. Sannan mutanen gari farar hula su ma babu wanda ya samu rauni ko guda ɗaya. Amma su 'yan ta'addan ba a gayi adadin waɗanda aka kashe ba a wannan karon batta. Sannan jami'an tsaron sun ci gaba da ba da tsaro a yankin domin samun doka da oda a yankin da kuma hana duk wani ɓata gari shigowa yankin. Jamhuriyar ta Nijar ta ƙara inganta tsaro dangane da ayyukan ta'addanci a faɗin ƙasar. Wannan na ɗaya daga cikin lamura da zai sanya mutanen da suke cikin Nijar samun ƙarin ƙwarin gwiwa ta gudanar da rayuwarsu da kasuwancinsu, sabili da ana gudanar da aiki wurin kare rayukansu da dukiyoyinsu yadda ya kamata. Wannan mulki na soja da ke gudana a Jamhuriyar Nijar ƙarƙashin jagorancin Janaral Abdurrahman Tchiani yana ta kawo ma ƙasar ci gaba ta fuskoki daban-daban, kama daga fannin tsaro ya zuwa ga fannin abubuwa na ci gaba. Ƙarshen rahoton kenan.